Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kege, karama da babur. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kege, karama da babur. Amma alaika salam. Amma alaika salam.
Ina ta maka sallama tun ƙarshe.
Ina waje. Ai na ɗauka yara ne suke wasa.
Ba yara ba ne, uban yaran ne.
Wannan bajajjen kan ai an san.
Mai gari ne ya ce a kira Barkisu. Irin manyan.
Bari dai mata magana.
Yawa, yi mata magana.
Kai ba yake. Kai kan ka ba da babura. Wallahi. To, iko sai Allah. Bilkisu. Maza mai gari ne yake neman ki, tashi ki je ku je ga can Hassan ya turo.
Ya za ka yi ka ce ta tashi ta tafi haka kawai?
Tashi mana ki je ki.
To wani kaya zan sa kuma ga kaya a jikina ne.
To kin yi fes da ke?
Mama.
Dan can dan wannan mana dan canza mana.
Ina za mu je haka har ma zan canja kaya da.
To dai ki tashi ki je. Kuma ba za a tafi a shigar mata ba. Ko dai hakan za a je.
Ni gaskiya hakan zan tafi.
To je ki ai duk dai wannan ne. Duk ɗaya ne je ki.
Ni kawai bari in je haka.
To ta yi mana a ja ɗan yin kwaskwari ma a zuwa huci.
To.
Mata maza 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 mata maza.
Ni ba na son abin da kake min ɗin nan. Saboda Allah ya za a yi cikin wannan tsohon dare ka ce yarinya nan ta tashi ta je gurin mai.
Duk abin da zai mata mata. Ke barin baki labarin wannan mai garin. Kin banda zamani ma ya canza, mulki mulki ne. Tare fa muke wasan ƙasa da shi, tare muke ci abinci da shi. Duk ba abin da bai mai da shi ba.
Ya za a yi a ce yarinya ba ta je gurin mai gari da rana ba sai da wannan tsohon dare saboda Allah da Ni gaskiya ba na son irin wannan abin da kake.
Haka ne ra'ayi cin dan wake. Ke da gabara, ke fito ku tafi, fito ku tafi. Ki zo ki wannan dan gidan Hassan baban dai aka turo.
Ni wannan abu ba.
Mama kakki damu sai na dawo, kakki ji komai.
Kana gani ko?
Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai. Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai.
Wai da kai za mu zuba?
Da ni za mu je mana, ba nan tuka mu.
Au.
Ba nan ja mu.
Kai da. Sai ka to ta
Eh?
Hau da Allah, bara dora ka.
Baba ta hau baya ina gaba in tuka.
Kafar ka Abubuwan ka ba za su kai kan shaida ba.
Kace gani baba?
Eh, kuma shi keke ba inji ne da shi ballantana.
Idan za ka hau ka hau mu To, na ga to kuna bi.
Tsaya mana.
Ka haure ko?
Eh, ya hau.
Na hau. Mu je.
Mu je?
Eh.
A'a, ni gaskiya baba ni kaɗai zan
A kansa ne ya kansa ne ya.
Ni gaskiya ni kaɗai zan tafi, ka bar ni tafi dan Allah da Annabi.
Da kishan za mu je ko Allah.
Da ki za ta tafi.
To ki ja ki riƙe kan tura baya.
Kai gaba ɗaya kai sai ya ku.
Ban gane kai a jan ba. Ba ka da kan kai.
A ni kwa nake da kai amma noƙaƙƙe kuma Allah ya yona da ƙaho.
To kai wani ne?
Allah ne yi ka.
To wanda ya yi ka shi ne.
Amma Allah ya yoka ƙaramar rana.
A wata rana ka yoka, wata rana ka haife ka.
Ni babbar rana Allah ya yona.
Ni ma babbar ranar da aka haife ka rana.
Kai da Allah, kai da Allah, kai da Allah. Wannan kai he ka ce miki ya fasa kai na Kwango. Wai
Ka dai bari fa. Mu je mana.
Suna wani mutum na ta'ala. Ina da wannan bai raba kare kai wannan. To ko nyamurin kare ma haka ba ne.
Waye a wurin ne?
A Kakka damu, kakka damu yalla bai ne.
Waye nake jin motsin shi?
Yawwa.
Kai kaga sa kai ku. Ni ka zo zama kake zaune kake a nan wuri. Kawai ina cike ina huta duk ka da min da barutu da ifisi ifisi kuma ka zo ka ja kujera ka zauna ma ƙofar ɗaki.
Yalla bai, Gidanmu ne fa.
Ga wuri nan ko ina in kana so ka huta ne ba za ka saka nemi wani wuri ka je ka zauna ba. Sai ka dawo min ƙofar ɗaki.
Amma dai kuma duk inda mutum ya ga dama a cikin gidansa ai zai zauna saboda Allah. A to dama ka ware waje ne ka ce nan wajen zamana ne, nan ba wajen zamana ba ne.
In ba warewa aka yi ba, nan da ka ji ni ne shiru a cikin ɗaki, ka san me nake jira, ka san me nake yi da za ka zo ka nemi wuri kuma ka zauna? To tashi ka tafi.
Ni kawai ina so in kasance kusa da kai saboda kawai in ɗauki darasi kawai.
To in darasin kake so ka koya, ai sai ka same ni a fada. Ka ga me shiga, ka ga me fita, ka ga me ake yi, ka koyi sarauta. Amma a nan ne zaka zo koyi wani abu daga gare ni?
Wannan ɓangaren sarauta kenan, nan kuma ɓangaren zaman gida ne.
To in darasin zaman gida ne, je ka can ka zauna a ɗakin ko a sasan ku. Ba nan ba. Tashi ka tafi. Ɗauki wannan kayan naka fita da su.
A hawa. A wani maganin basir ɗinka ne.
To, je ka. Je. Na ce je ka ko?
Dan ba naira 20 to gaskiya.
Ga ma 200. Ka je ka hidimanka. Kar ka sake dawowa nan. Ka ji?
A ni 500 nake so.
Biyar?
500 nake so, in ba haka ba wallahi zamana zai yi kawai. Kawai kamar
Rike biyun, ka zo da safe ka karɓa ko? Na cika maka 300 da safe.
Ina bin ka 100.
Na yarda, je ka babana, da safe ka zo ka karɓa.
Kawai na zo surur.
Wa ce maka?
Eh?
Kurin ka sallama, ana koya muku sallama, kar ku shiga gida sai kun yi sallama. Kurin ka sallama, kuna musulmi?
Kan yi surur.
Je ka do Allah. Sha sha sha. Kuna girma kuna kalu.
Ko dawo ne.
Baban di agogo sarkin aiki. To yanzu tun da ka cika aikinka, ka tafi, zan neme ka da safe. Allah bace da safe ka dawo ko?
Ba da ma.
Sai da safe.
Asuba na gari.
Allah shi kai mu.
Asuba na gari.
Yar baba da baba. To ina keken naki?
Na ajiye shi a waje.
To amma dai ai ba komai, ai wajen ma ba komai. To abin da yasa matsalan da yasa a nemo manki mu shiga ciki zai fi kyau mu tattauna. Dai dan maganganun da za mu yi na fi so dai a ciki na kusa, amma dai da kin dawo daga nan saboda maganganun suna da muhimmanci. Kin ji ko? Hai, ana zafi a garin nan.
Zafi kuma? Ka ga mana. Da Allah ka faɗa min dalilin da yasa ka kira ni nan. Ka ga dare yana yi kuma ni gida zan koma.
To, dare ai da nan da gidanku duk ɗaya ne, ko kin kwana a nan menene? Kina gidan mai gari ne fa? Ko? To kin ga.
Ya haka?
Awa za ki yi min? Ni ne fa mai garin nan. Ni nake da iko da garin nan, ni nake da iko da kowa a garin nan. Su duk wanda muka umarce shi da umarninmu dole ya mana biyayya akan abin da muka umarce shi. Ai ba na kira kiran komai ba ne, akwai umarnin da ke so in baki. Kuma za ki ma?
In dai bai saba addinin musulunci ba ko?
To rashin kunya za ki ma? Rashin kunya za ki ma? Ni ina magana kina magana?
Wani irin taurin kai ka ga malam ka kama girman ka. Ni tunda ba wani abu muhimmi za ka faɗa min ba ni ka ga tafiya.
Ina za ki kuma? Ina za ki kuma? Ai ba ki ta ba. Sai kin bi umarnin abin da muka umarce ki. Ai fita za ki yi?
Ka ga malam. Dan Allah malam ka bani hanya in wuce.
To sai kin bi umarninmu.
To ka dubi girman ka, ka dubi girman Allah ka bani hanya in wuce.
Shi Allah ni ban haɗa ki da shi ba. Kika ki bin umarninmu sannan za ki haɗa da Allah. Ko ma ki zauna ki bi umarninmu.
Karfa kanka asiri ka bani hanya in wuce.
Kuma mu gama maganganun da za mu yi ba sannan za ki ce ma za ki tafi. Haka ake yi. Haba. Ko ma ki zauna ki bi umarninmu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu. Baba. Baba labai. Baba labai. Baba labai. Baba labai. Baba labai. Baba. Ye. Gaba zai dai.
Allah sarki, Allah ji kan ɗan tsoho mai gara. Kamar yadda kika san na hau bori haka nake ji.
Ai sai ka hau na kada.
Bilkisu! Innan me ya faru?
Me ya faru?
Ya mutu.
Wa kika kashe?
Ya mutu.
Wa kika kashe?
Ya mutu.
Me kuma da magana, me magana ya mutu?
Mu tara kayan mu bar garin nan. Me gari ya mutu.
Wayo baba, wayo baba, wayo baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kin karmu, kin karmu kawai.
Kin kashe mu ai.
Ai mu kika kashe.
Yanzu abin da nake so da ku, mu tara kayan mu mu gudu.
Tashi, tashi, tashi. Ai kin karmu.
Ina.
Mu je ba ina kayan ne. Ni me zan ɗauka ma, me nake da shi ne babban riga ce kawai.
Wayo Allah na shiga uku.
Da ko mana kayan sai. Ke ya aka kika?
Na shi. To sai da gidan mana kayan mu tafi.
Kun ga ku same ni a tasha.
In ki sauri ki zo mu je. Ah. Wallahi ba za ka tafi gaban ba kafa mu. Ki sauri ki zo mu tafi mana, ki zo mu tafi. Kai tafi ya ban mu. Zo mu tafi. Keke na. Kana mu tafi wani keke mu tafi.
An nan wannan na ɗanɗan da ke wallahi da maki kiran. Ku yi gaba, ku yi gaba. Ku yi gaba, ni zan salibe, zan yi ta maciji, zan yi saɓani. Ya?
Ni wallahi baba yunwa nake ji. Wallahi wallahi yunwa nake ji ni.
Yunwa ba sai a haƙuri ba tun da ba an guzurin kirki ne da mu ba.
Ya kamata a ɗan samu mana. Ya kamata a samu mana wani ɗan abin da za mu saka a bakin salati. Yunwa muke ji.
Na ma fi ku fa. Na fi ku nan ni nan. Amma dai da yake kuɗin dai bari ɗan zazzagaya can. An shiga cikin tahin nan gani. Kai. Ga wani shago Alola Restaurant.
To mu dai gaskiya yunwa muke ji baba.
Ya isa.
Wallahi yunwa nake ji.
Bawan Allah, waye ya sa ka kai wannan wanke-wanken?
Ni na sa kaina.
Ha! Talatu, ke kika sa shi wannan aiki?
Na'am. Ina fa na sa shi aiki, yanda kika gan shi ni ma haka na gan shi ya zo ya zauna.
Wallahi ni na sa kaina, yunwa kawai nake ji. Dan in samu abinci na zo na kama wanke-wanken kawai.
Allah sarki. Am tashi ka shiga ciki, akwai wanda suka ci abinci suka rage kafin almajirai su zo su kwashe, sai ka samu ka ci.
A to na gode wallahi. Na gode, Allah ya saka. A nan ne ko can?
A ta nan za ka bi.
Ta nan?
Ya samu tuwo, ya samu tuwo. Ya samu abinci.
Ai da ni na samu.
Sai ka samu ya ci Hankali na. Kar ku ƙara tsarin, kar ku ƙare mai.
Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai.
Kai baba, kai baba, ka rage yayi yawa, yayi yawa. Ka ci hankali mana, kar ka ƙare.
Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai.
Ko dan ka kawo kuma.
Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai. Duk yanda ilahi ya so, duk yanda ilahi ya so, duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai. Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai. Mace mai tamkar maza, mai tamkar maza.
Wallahi abinci ya ɗauka yana tafiya kan titi yana salo ba wannan mutum yana da hankali ko?
Kowa da irin yadda Allah yake yi.
Mata maza maza maza, mata maza maza maza, mata maza. Mata maza, mata maza, mata maza.
To, dalilin da yasa na ce ku zo nan gabaki ɗayanku. Kun ga dai na ɗaya ni gaskiya ba zan iya ci da ku ba. Yanzu na samo muku aiki, goben Allah ya kai mu zan kai ku wajen uwar ɗakina don ku je gidanta ku ringa aiki. Amma dai aikin kuma mai wahala ne gaskiya.
Ya?
Yana da wahala aikin.
To komai wahalarsa ai da sauƙi tun da an samu aikin ai. Mu ba ko kwasar kashi ne zan.
Balle ma ba kwasan kashi ba ne.
To.
Kai dai tunda kai namiji ne kaga sai ka rinka gadi.
Gaji.
Ƙwarai.
Ban fa iya harbin bindiga ba fa. Ban iya harbin bindiga ba ni ko dan koma ban iya harbi ba ballanta na bindiga.
Me ya kawo maganan kuma harbin bindiga a ciki? Me ya zafi a ciki?
Ai binni ne kuma binni gadi a binni sai da bindiga.
Ai kaji. Kai kenan komai sai ka nemi kai ma mutane tiriri ka tona mutane asiri, me yasa ka
Me ya kawo maganan harbi?
Ki da lagabara ana magana sai ki ce wani mutunci na yi harbi ban yi harbi ba.
Ba ka jira ta dire sannan ka ɗauka?
Shi ke hajiya da ra in ma kin da ki take ko kuma ki je ta ka. Allah ki je da kama ta je da ka ta wannan ta hankula ma ta dire.
To ai ka ji ba? Ka ji ba?
Za magana ki riƙa wani ni an isa hana nan magana Allah ya tsaga mu baki a ce ba zan magana ba. Nai
Dama ai magana shi kenan. Ba za ka jira mutum ya dire ba.
ke nai
Ya haƙuri mana ba.
babu mai tuwo.
Ai sai ya zubar da mutuncin a gaban ki sannan ki
Babu mai tuwo babu iya babu mai tuwo.
Ya haƙuri.
Wayannan duk mutunci ne ni na fi mutunci.
Da gani ma ai.
Kai yanzu bacci nake na farka na gana nan to shikenan ni an kani gidan aljanu.
Kai tun da kake ka taɓa ganin gidan aljanu da idan ka bari har ka zo gidan?
Ayo aki mana. Ko har abada abadin nan mutum shi zauna a gida ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kenan zai zubar mana da mutunci haka zai sa a kore mu.
Daman babu shi ina turin ku ina mutunci.
Wallahi har kunya nake ji ba na rantse da Allah.
Zaki.
Kai baba, ishiru, ishiru, idan suka je mu ba za su karɓe mu ba.
Za a hana ni magana.
To shikenan, ai halin ne so kake kawai ka bayyana halinka. Amma duk inda mutum ya je a rayuwa yana ɓoye halinsa, amma kai so kake ka bayyana halinka zuban mana da mutunci ko to sai ka ci gaban an kore mu ai shikenan sai mu koma inda muka fito. Tunda daki ba zai tashi ragaya ta zauna ba wallahi, kafan mu kafanka.
Salamu alaikum. Hajiya. Na'am. Yawwa. Bismillah. Ina wuni?
Ina gajiya.
Ba gajiya. Ya iyali?
Lafiya lau.
Sannu.
Yawwa.
Maganan nan da muka yi da ke na 'yan aiki.
Eh, na 'yan aiki.
Shi ne na zo da su.
Haba Hadiza. Ina suke?
Suna can waje na ba su.
Kika shigo da su?
Haba Hajiya. Ya za a yi in shigo da su cikin gida ba tun ban zo na nemi izini ba? Aikin ga ba daɗi mutum ka shigo da shi baka tambayi masu gida sun ba da izinin a shigo da su ba.
Haba Hadiza, ai ba wani abu. A je a shigo da su. Duk da dai mai gidan baya nan, amma kafin ya tafi, mun riga mun gama komai.
Za ka dawo daga nan.
A'a, nan ma ya.
Ya za ka yi ka zauna a gurin?
Ha, ga shi kuɗa.
To ya za ka yi fuska da fuska da matan? Ka matso.
To.
To Hajiya, ga baƙin nan.
Hadiza ta riga ta yi muku bayani ko?
Eh, ta mana wallahi.
So alhamdulillahi. Da yake ku mata ne, za ku taya ni aiki na cikin gida kamar su dafe-dafen abinci da sauransu. Dama mai aiki ne Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar.
Ya.
To kada mu mutu. Kai. Allah ya ji kanta da gafara. Allah sa ta huta. Allahu akbar.
Amin. Kai kuma da yake kai namiji ne, sai ka dinga yi mana gadi a bakin gate.
To.
Duk wani harkoki na cikin gidan nan na shige da fice na danƙa shi a hannunka.
To.
Dama akwai yara da suke yawan mana hayaniya a bakin gate.
Ba hajiya, ai daga yau ta zo ƙarshe. Ko aljani ne ya zo zai dakata ko kuma ya juya. Ai an samu ma'aikaci. Yi gagara ba irin wacce mu ba mai ba.
Sannan kuma duk wanda zai shigo ganina ya nemi izini a wurinka, kai kuma sai ka zo ka yi min iso.
To.
Sannan kuma ka yi hankali da wasu police dog. Ƙwarai kuwa, police dog ba?
A 'yan sandan ma akwai karnuka.
Karnuka ne manya-manya.
To.
Wa'innan ina so ka gane karnuka, kare karnuka.
To.
Mun kiwata su sun yi girma sosai saboda gadi.
Ayo, a haba hajiya, wannan kare ne ni ba zan zauna da shi ba, ni da na zauna da baburan karnuka. Ai ba irin karen da ba zan wannan da shi ba. Kin ga na zauna da baburan karnuka, na zauna da inyamuran karnuka, da yarabawan karnuka. Har ke ni ba irin karnuka nan sabbin karnuka nan na zamani, ijon ijo ijo ijon ijo ɗin nan. Har suna na duk ba irin kiwon da su mun yi farauta da su, sun mana tsiya, mun musu tsiya su wannan ijo din na karnukan.
Hadiza, sai ki tafi da su ki nuna musu ɗakunan su ko inda za su zauna.
To shi ke.
Ai ba irin karen da ban zauna da shi ba. Ai bayani nake mata. Ni irin ƙananan karnukan nan fa ijo na zauna da shi. Na iya fitina.
Duk yanda ilahi ya so haka zai yi da kai.
Ai da wannan karnukan na kuna ina ne?
Mace mai tamkar maza,
Kuma je mana.
Ku je ku ɗan jira ni a waje zan
mace mai tamkar maza, mace tamkar
To. To.
Dan Allah ka wuce sai ka abin nan, wuce mu tafi dan Allah.
da namiji ba ta taka ba, mace tamkar da namiji ba ta taka ba, mace mai tamkar maza.
To ko ke ma wannan sabon karen ne? Ijo din.
Wannan kuma fa ga ta kyakkyawa da ita, son kowa ƙin wanda ya rasa, amma kuma ga gashin baki. Sai ka ce mayya?
Kai. Ni ma dai wannan abin ya bani mamaki lokacin da na ganta. Wallahi.
Allah sarkin baiwa da kyauta.
Kai. Hajiya kenan. Lokacin da ta zo shagona, in kin ga mutane da suka taru ana kallonta, abin sai ya bani mamaki. Amma na kira ta na ce na bata shawara, na ce ta samu ta aski gashin bakin nan. Za ta fi ɗan zama daidai. Sai na ga kamar irin ba ta so, kawai sai na rabu da ita. Kin san kowa da ra'ayinsa.
Ba komai, za ta aske shi a hankali, in dai na ji daɗin zama da su, ba abin da ba zan iya musu ba.
To shi kenan Hajiya. Allah ya saka da alheri. An gode, bari in je in haɗa wannan ɗinsu.
To shi kenan, da Allah nuna musu wurin kwanciya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Taimaka mana, wallahi ba mu sani ba, muna cikin yin bal sai ta wani ya bugo ta ta faɗo.
Tun ai tun jiya nake muku bayani nace a daina yin wasan nan a nan gurin, a daina wannan wasannin na wannan abar. Ban hana ku ba.
Eh, ai mun saba a nan muke kuma ba mu taɓa.
To da can ba doka. Ai kuma tun jiya na gaya muku nace a daina wannan harba harban da kuke na wannan abar, nace a daina, ba ku daina ba.
Allah a taimaka a ban saboda ban sanya zan musu ba.
Ai sai dai na ba da ballin sannan za a ci gaban mu ko?
Dan Allah dan Annabi a taimaka mun, ba za a ƙara ba.
Yaro. Yaro. Ai tunda ka ambaci Allah ka ga ban motsa ba kai.
A taimaka a miƙo.
Tunda yayan ku sun daure muku gidi ya ku sake haɗa wani.
Baba, a taimaka mun ko wani abu ne na bayar sai a ba.
Ka je ka ce musu bal ta faɗo gidan mutane an riƙe.
Dan Allah dan Annabi a taimaka mun, ba za a ƙara ba.
Yaro. Na ce ban ka ambaci Allah nan ka jikina sanyi ke yi.
Allah da Annabi.
To kai ma saboda Allah ɗin, dan Allah ɗin je ka. Eh, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama je ka.
Taimaka a miƙo mu.
Na taimaka, ai tunda ka ambaci Allah zo ka ɗauka.
Ai kaga ba daɗi in shigo nan, ya kamata.
Yaro. Je ka kan shaƙi ka na kasan tahuna haka ne. Dada! Ya ya la Aja! Aja! Lalla! Aja! Ya ya kai! Aja! Za su yi miki ta'adi ba. Da.
Lafiya, me yake faruwa?
Yara ne wallahi suke jefe jefe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya, me yake faruwa?
Hajiya, wallahi da mara nan ne bal ɗin mu
Ya aka yi?
Dama bal ɗin mu ce wallahi nan ta faɗo, muka haɗa shi da Allah ya ba mu, kuma ya ce ba zai bayar bayanka. Ni kuma bal ɗin ba tawa ba ce, ga mai ita.
Ba na wasa an ba.
Da Allah ku yi haƙuri, baƙo ne. Bai daɗe da zuwa ba shi yasa. Kai Madu, wayannan ai 'ya'yan unguwa ne. An daɗe ana mutunci da iyayensu. Da iyayen.
Amma ba kai iko sai Allah.
To ai ba mu san ma kina nan ba wallahi, shi yasa muka zo.
Dama ai abin da aka saba yi ko?
A Hajiya, da ma kin bar shi ai.
Abin da dama ƙwallon ma ni nake ba da kuɗin ma a siya.
To in za ku yi in a cikin gida ma za ku yi wasan ku higo ku yi wasan. Nan ga fili ya ishe ku duk ku narka ta inda kuka gaya muku. Kun ji ko? An zauna lafiya ai ko? Hab. Yan iskan yara. Wala he ki ba
Ai 'yan unguwa ne wayannan, ana mutunci da iyayensu tun ba yau ba.
Wallahi ni da abin da na ɗauka irin ɗaya sholin nan ne.
Ni na fito ne ina so zan tafi. Direba yana waje ne?
Ke Ale kwana mai ina nan.
To da Allah ya masa magana, ina so zan fita.
Ka ji motsatsen direban nan. Waye ne?
Tsoho, buɗe ƙofar mana.
Me?
Mai gidan ne.
Haba ban Allah, kai ne a mai gidan?
Kai malam, ka buɗe ƙofar, mai gidan ne fa.
Ai miji hajiya baya nan, ina ƙasashen waje, ina can cikin tura, amma ka zo wani dusasa da kai bakin gani haka miji hajiya yake wani bakwarkwar. Ya kai, to zo ka buɗe yan gidan ubanka ne. Kai, kai, kai. Kar ka taɓa ni.
Da kamun
Ba za a buɗe. La! Waya! Waya! Waya!
Ka dakar cewa ta ce.
Waya!
Da shi. Ba sa masa bai. Yawwa.
Waya!
A kai kai. A da sake alƙur'an da sake. Kai kai. Gafara kai. A Abu. Abu.
Sannu baba.
Abu. Abu.
Sannu baba.
Abu.
Sannu.
Kin yi daidai.
Abu. Abu. Kika kashe mun shi?
Ni kuma da zai kashe mu uba fa. Ni da zai kashe mu uba fa.
To dan an kashe wannan da wannan, dan an kashe wannan da wannan da wannan iri ɗaya ne?
Okay, kai naka golli nawa yalo.
Kin yi daidai. Raina ne ma.
Wai namiji ne ko mace?
Duba dai ka gani.
Wai me yake faruwa a gurin nan ne wai?
Sun kashe sun ga
Abubakar! Abubakar!
Alƙur'an wallahi sai kun kwana a kulle.
Abubakar! Hajiya!
Hajiya. A
Hajiya!
Hajiya. Hajiya.
Hajiya!
Kai! Wallahi ba za ku ko ina ba.
Ya?
Billahi ita ba ga kun kashe biyu. Alƙur'an ba inda za ku. To kun kashe biyu.
Mai gidan ne kai dama?
Ai ne maka bayani. Wallahi ba za ku je ko ina ba. Ka san Allah?
Haka Allah wa man qaddara lahu haka.
Ƙarya kace. To kai in an kashe kama a madadin biyun nan, billahi duka wallahi duka ke ma sai an kashe hadiki.
Kai?
Ai ke ma ki kashe guda.
A kada kuma, kada kuma.
Inna lillahi inna ilaihi, ina waya?
Ya ta haƙi iska.
Ina waya ta?
Zan
A a a.
Kin da ki taba.
zan fa wani zan fi zuba masa.
Ko.
Salamu alaikum.
Sana. Sannu.
Salamu alaikum. Sannu sannu Hajiya, dan Allah. Sannu. Kai!
Ya mai jikin? Allah ya ƙara sauƙi.
Ya mai jiki?
Hajiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Ki haƙuri dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi
wasallam. Ba komai, komai ya riga ya wuce.
He?
Gaskiya ina jin ba zan iya ci gaba da zama da kai ba.
Ye?
Ƙwarai kuwa.
Ba abin da ba a soke. Ni wallahi abin da masabbabin wannan abin sha Alhaji. In yana fara nan ya fi kama da miji, amma ya ɓata rai wallahi shi ne sai na ga na ɗauka wani bakanike ne zai huce da mota. To.
Ki haƙuri dai. Ki haƙuri.
Kai!
Da Allah ki haƙuri. Ya jikin na
Kwanan ki ne kibe.
Ki haƙuri Hajji. Ba mu sani ba ne.
Hajiya, ki haƙuri. Ni duk wanda ya min abu na yafe mishi.
Yawa ya ka Allah in ma albarka da mana da kwanan mu yaro.
Ya jikin naka?
A sauƙi.
Allah Ubangiji ya ƙara lafiya.
Sannu.
Kwano ya dawo.
Sannu.
Mace tamkar da namiji ba ta daga ba. Mace tamkar da namiji ba ta daga ba. Mace mai tamkar maza.
Kai to ai kai ka sake shi mana tunda ka faɗan ba iri ɗaya ba ce. A kai to da kai nan ba ƙasa yake yi ba ni kuma ka ga tsayuwa yake yi.
Ai ya rage dai koko.
Ya rage me zai rage? Ka sa mutum ya yi ƙasa sosai. Dan Allah gafara.
To in an bashi faɗuwa zai.
Dora. Ba. Baba. Kanu. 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 Baba ka Baba. Ba zai yiwu ba wallahi. Kai ina. Baba. Yarinyar nan da ita da ubanta ka bani dama. Baba. In je duk inda suke ni da kaina zan neme su baba. Sai na ragargaza mutum. Wai amma baba. Baba. Wai me ya haɗa ka da su ne baba? Ina ta tambaya ka ƙi faɗa. Sai dai kai min haka. Eh? Eh haka ta eh? Baba? Kai kaga. Ka je wajen DPO. Kana ji ai?
Ina jin ka.
Ka je wajen DPO a baka ma'aikata.
'Yan sandan ƙwaya biyu ko mota guda.
Mu shiga duk abin da ya samu.
To za a kama su zuri'ar su gaba ɗaya mun kama ki.
An gama.
Aiwa mai gari haka?
An kama.
A'a a'a. Aiwa mai gari ya gudu.
Kai gudu.
To.
Kai gudu.
Mata maza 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 maza. Mata maza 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 maza. Mata maza maza maza. Mata maza. Mata maza. Mata maza. Mata maza.
Me faru?
Kawai ina kallon irin yadda Allah ya yi ki. Gaskiya a cikin mata ma sai an bincika samun kyakkyawa kamar ki.
Au, ni za ka zolaya kuma?
Ba maganar zolaya ba ce.
Na san me yasa ka faɗa haka, kawai don ka ga wannan abu ne.
Ni dai ina da wani ƙuduri a zuciyata.
Na me?
Ta alkhairi ne.
Ina jin ka.
Da kuma za ki yarda da an cire wannan gashin bakin naki.
Ni da Allah ka rufa min asiri, ka bar ni da abata. Tun da aka haife ni da shi na gani, ka rufa min asiri.
Mace tamkar da namiji ba ta daga ba. Mace tamkar da namiji ba ta daga ba. Mace mai tamkar maza.
Ina so ki ci gaba da zama a matsayinki na Bilkisu. Abin da nake nufi a nan shine ina so mu je a miki operation.
Mata maza maza maza. Mata maza.
Gaskiya ni ba zan iya ba, ka bar ni da abu.
Daurewa zaki.
To, na ji.
Ina son kyawun naki ya ƙara fitowa ya ƙara bayyana. Kin san cewa ɗawisu bai san yana da kyau sai dai jama'a su gani.
Mai tamkar maza.
Gaskiya ne.
Mata maza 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 maza. Mata maza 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 maza. Mata maza maza maza. Mata maza.
Domin yarinyar nan dai a iya irin abin da muka fahimta da ita shine soyayyar ka ta shiga zuciyarta. Yarinya, in dai har ka tabbatar ba da gaske kake yi ba, to muka sanar da mu domin kada ma mu fara. Wata bisa gaji ina gaya maka wannan magana shine ita dai bisa ga irin jinjinar da muka yi mata mun fahimci har ga Allah tana son ka. Ƙaunarka ta shiga zuciyarta. Saboda haka in har kai ka san ba da gaske kake ba, to ka sanar da mu. Domin abin da muke gudu shine ba ainihin irin sa'o'in bai, domin mun fi ƙarfinsu ka sani ta kowane gefe. To kada mu zalunce su. In har ba don Allah ake yi.
Ni gaskiya wallahi kunya nake ji.
Ai da duk mace an santa da kunya. Aiki ne dai za a yi, to ya kuma kamata mu tashi mu je.
Yanzu a ganin ka idan aka yi aiki na koma lafiya, mama za ta yi daka aure ni?
Me zai hana? Ni fa duk abin da nake so mahaifiyata shi take so. Kada ki sa shakku a zuciyarki.
To, mu je.
Idan ma kuma muka yi aikin nan, in akwai matsala a ƙasar nan, to ina ganin zan ɗauke ki sai mu je waje kawai a aikin.
Godiya nake.